Shan giya a Saudiyya. Saudiyya ta faɗaɗa dama ga mutanen da ke da ita a da, ɓangare guda ne kaɗai a Saudiyyan ake sayar da barasa ga waɗanda ba Musulmai ba, abin da ke nufin a yanzu an ƙara yawaitar shagunan hada-hadar barasa saɓanin guda ɗaya tak da ake da shi a da, wanda ke a babban birnin Riyadh a fadar gwamnati da aka samar tun da farko domin jami'an diflomasiyya, kamar yadda ƙasar ta bayyana. Sabuwar sanarwa ta Saudiyya da ta fitar, wadda ta faɗaɗa damar samun barasa ga mazauna ƙasar waɗanda ba Musulmai ba, ta sake tayar da muhawara mai zafi game da sauye-sauyen da ke gudana cikin masarautu ƙarƙashin shirin Vision 2030. Wannan mataki ya ƙara yawan shagunan sayar da barasa a wajaje daban-daban na ƙasar. A mahangar siyasa da mulki, wannan sauyi yana nuna Riyadh tana ƙoƙarin jan hankalin ƙasashen waje masu saka hannun jari, da ma'aikatan ƙetare, da masu yawon buɗe ido domin bunƙasa tattalin arziki da kuma neman sabon salon samun kuɗaɗen shiga ta ɓangarori da dama, wanda hakan ke neman rage dogaro ga man fetur. Saudiyya tana gaggauta buɗe ƙofofi ga al'adun duniya kuma tana ƙoƙarin taƙaita dokoki da suka yi tsauri a baya domin ta zama cibiyar duniya na yawon buɗe ido. Sai dai kuma a mahangar tsaro da al'ada, wannan mataki na iya ƙara cece-kuce a cikin al'umma, musamman ganin cewa Saudiyya ita ce cibiyar Musulunci da Musulmai ta duniya, mai ɗauke da harami guda biyu mafi tsantsar dokokin addinin Musulunci. Faɗaɗa kasuwanci ta ɓangaren barasa, ko da yake an ce ba ga Musulmai ba ne wannan al'amari, ga waɗanda ba Musulmai ba ne, to kuma hakan zai iya fassaruwa a matsayin sabon babi da zai iya jawo ɗirka-ɗirkar ra'ayoyi manya-manya daga malaman addini, masana al'adu da 'yan kishin addini a faɗin duniya. Cikin tsarin gasa da ɓangaren siyasa ta yankin Gulf, Saudiyya ta yi kamar tana ƙoƙarin bin sahun Qatar, United Arab Emirates, Bahrain wajen ba da sarari ga salon zaman duniya, wato don yin gogayya wajen jawo masu zuba jari ta inda za ta lamunce musu su dinga shan barasa a lungu da saƙo da ke cikin ƙasar. Amma bambanci da ke tsakanin Saudiyya da waɗannan ƙasashe shi ne matsayinta na ƙasa mai tsarki, wanda ke sanya kowa ya shiga taitayinsa, ya shiga hankalinsa saboda waɗannan harami guda biyu, manyan masallata masu tsarki fiye da ko'ina a duniyar Musulmai. Kuma ita bai kamata a ce ta shiga wannan sahu ba kamar sahun Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Qatar da Bahrain, yadda suka ba da lasisi a dinga shan giya a cikin ƙasar. To Saudiyyan, masana suna ganin bai kamata a ce ta yi hakan ba, kuma hakan ya tada hankali ƙwarai da gaske. A ɓangaren hulɗar ƙasashen waje, wannan mataki yana iya inganta dangantaka ta Saudiyyan da ƙasashen yamma, musamman ganin cewa yana sauƙaƙa rayuwa ga ma'aikata da 'yan kasuwa, amma kuma zai iya janyo tambayoyi kan yadda masarautar ke sarrafa rikici tsakanin buƙatar ci gaba da kuma kare martabar darajar addini. A dunƙule dai 'yan uwa, ba wai sauyi ne kawai Saudiyya ke son yi ba, wannan taƙaitaccen mataki ne na barasa da ya zama alamar sabuwar manufa ta canji da yake faruwa kai tsaye a rayuwar yau da kullum, al'adun jama'a da kuma tasiri da zai iya wuce gona da iri a fasalin da makomar Saudiyya take so ta juya zuwa wani ɓangare na ƙasashen yamma. 'Yan uwa, yaya kuke ganin wannan sauyi, yaya kuke ganin wannan al'amura? Duk da dai akwai wasu sauye-sauye a nan gaba da Yarima mai jiran gado yake son ya gudanar ya gabatar a Saudiyyan kafin nan da shekara ta 2030. Wannan duka tsare-tsaren ne da yake so ya yi a wannan ƙasa. Rahotannin nan dai sun fito daga jaridar Reuters da kuma AP da kuma The Times of India. 'Yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amura? Duk da Saudiya ta kasance ɗaya daga cikin jigo na ƙasar Musulmai na duniya baki ɗaya. Saudiya ita ke ɗauke da haramai guda biyu mafiya tsarki a duniyar Musulunci, kuma Alkur'ani giya dai haramun ce. 'Yan uwa, menene ra'ayinku akan wannan al'amura da Yarima mai jiran gado ya gabatar? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana share, like da comment. Rahoto daga Hausa Global News.